Bidiyon sabbin kwamishinonin Dikko Umar Radda, gwamnan Katsina. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, to kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking, mun gode. Tuni dai Dikko Umar Radda ya fito da jerin sunayen wato wa'inda ya naɗa a matsayin kwamishinonin shi wa'inda za su taya su aiki. Dikko dai Umar Radda an riga an sani cewa shine gwamnan jihar Katsina, inda tuni Dikko Umar Radda ya ɗauki wato alhinin rubuta sunayen wa'inda yake ganin su ne za su zamo kwamishinonin shi. Tuni dai majalisa ta jihar Katsina ta tantance wa'innan kwamishinoni, inda kuma aka jero sunayensu da kuma wato bidiyoyin kowanne kwamishina. Tuni dai wato Dikko Umar Radda ya ɗauki wannan alwashi. An dai sha dambarwa kafin Dikko Umar Radda ya yarda da wato wannan kwamishinoni, inda tuni Dikko Umar Radda ya nuna kowace local government sai ta kawo mutum biyu waɗanda za a tantance. Sannan kuma Dikko Umar Radda ya ƙara da cewa dole sai mutum yana da matakin wato kwalin digiri tukunna zai shiga cikin jerin waɗannan mutane da zai yi aiki da su. Tuni dai ake ganin cewa Dikko Umar Radda ya ɗauko sabon salon gyara jihar Katsina, idan aka yi duba da yanayin yadda ya ce ba zai yi tahiya da mutum matsawar baya da ƙwarewa a fannin aiki ba, hasali kuma ba zai tahi da mutumin da ya tabbatar da bashi da ilimi ba. Shi yasa Dikko Umar Radda ake ganin cewa salon siyasarsa ko kuma salon gwamnatinsa ta sha bamban da sauran gwamnatocin da suka shuɗe, idan aka yi duba da irin salon matakin da ya ɗauka. Domin kuwa ya ce shi ba zai ɗauki kitse da kwarkwata ba. Tuni dai ake kallon cewa Dikko Umar Radda abin a yaba masa ne ga irin wannan salo da yake tafiya da shi. Sai dai Dikko Umar Radda ya gabatar da jerin sunayen wasu mutane waɗanda yake magana akan cewa suna ɗaya daga cikin mutanen da zai yi tafiya da su a cikin wannan gwamnatin tasa. Tuni dai ake kallon cewa wato jihar Katsina tana da ƙalubale, musamman ma idan aka duba da abubuwan da ke faruwa, musamman ma daga ɓangaren matsalar tsaro da kuma sauran matsaloli da suke faruwa a cikin jihar, wanda ake ganin cewa akwai wuraren da aka samu matsaloli da dama, wanda kuma tuni ya sha alwashin kawo ƙarshen duk matsalar da take faruwa. Dikko Umar Radda dai ya shiga wato birni da ƙauye da karkara, inda ya je ya yi yawon kamfe, inda kuma ya jaddada alƙawuransa a ɓangarorin da yake. Tuni dai Umar Radda ya yi bayani akan cewa za su yi iya ƙoƙarinsu da iya bakin ƙoƙarinsu wajen kawo ƙarshen matsalar tsaro, wanda tana ɗaya daga cikin abin da ke ci ma jihar Katsina tuwo a ƙwarya. Tuni dai ake ganin cewa Dikko Umar Radda akwai abubuwa da ɓangarori da dama waɗanda ake ganin cewa ka iya kawo sauyi a wannan ɓangarorin, domin kuwa ya nuna cewa za ya bambanta salonsa da salon mulkin da ya wuce. Kamar yadda ake kallon Dikko Umar Radda na ɗaya daga cikin wato manya-manyan waɗanda suka riƙe muƙamai a Najeriya, domin kuwa yana ɗaya daga cikin waɗanda ya riƙe wato ɓangaren ministry ɗin SMEDAN, inda ya zamto shine darakto a ɓangaren, kuma sannan shine wanda ya ɗauki shekaru yana yin wannan kujera, wanda ana kallon cewa wato na ɓangaren wato ƙananan masana'antu, wanda ake ganin cewa Dikko Umar Radda yana da ƙwarewa, musamman idan aka yi duba da irin kujerar da ya riƙe ta ƙasa. Ana kallon cewa ma a jiha yana iya kawo sauye-sauye da canje-canje, musamman idan aka yi duba da yanayin ɓangaren da ya riƙe. Shi yasa ake ta masa fatan alkhairi da fatan nasara, domin kuwa Dikko Radda ana kallonsa a matsayin matashi wanda ba a taɓa yin matashin gwamna kamar sa, musamman ma a jihar Katsina ba. Tun da yasa ake ta yi masa fatan alkhairi. To domin kuwa Dikko Umar Radda na ɗaya daga cikin gwamnonin da ake sa ran cewa insha Allahu za su iya kawo ƙarshen matsalolin da jihohinsu suke fama da su. Sai dai da lokacin da ake jera sunayensu, an gabatar da jerin sunayen mutum 20 ne a gaban majalisa, inda kuma aka karanto sunayensu daki da daki. Tuni dai aka karanto sunayensu tun daga jihar Katsina, wato an faɗo sunayen wato da wa'anda aka ɗauka daga ɓangaren local government, an da faɗo sunayen wa'inda wato Dikko Umar Radda ya gabatar da su, wa'inda yake magana cewa zai yi tahiya da su a cikin wannan wato mulki nashi. Tabbas dai Dikko Umar Radda ya gabatar da sunayen wa'innan mutane ne.
Wanda tuni kuma majalisa ta yi saurin wato amincewa da wa'innan kwamishinoni da ya gabatar a gabanta, wanda hakan ke nufin cewa an tantance su kuma da su zai yi tafiya a wannan mulkin nasa. To ga dai sunayen mutanen da aka gabatar tun daga wato matakin jihar Katsina har zuwa local local government ɗinta da kuma Katsina Central da Daura Zone, sannan kuma aka gabatar da sunayen wato ɓangaren Funtuwa Zone. Tabbas an gabatar da sunayen kowane ɓangare, inda aka faɗo sunayen wato kamar haka, an faɗo sunayen mutum kamar haka. Prof Muhammad wato Muhammad Ahmed daga ƙaramar hukumar Bakori, sai Ishaq Shehu wato daga ƙaramar hukumar Ɗanja, sai Prof Badamasi Lawal daga ƙaramar hukumar Charanchi, sai Dr. Nasiru Mu'azu Ɗan Musa daga ƙaramar hukumar Ɗan Musa, sai Malam Bala M Salisu daga ƙaramar hukumar Zango, sai Prof Abdulhamid Ahmed daga ƙaramar hukumar Mani, sai Honorable Musa Adamu daga ƙaramar hukumar Funtuwa, sai Alhaji Yusuf Rabi'u wato daga ƙaramar hukumar Mai'adua, sai Honorable Aliyu Lawal Zakari daga ƙaramar hukumar Dutse, sai Honorable Bashir Tanimu Gambo daga ƙaramar hukumar Dutsin-Ma, sai Honorable Hamza Sule daga ƙaramar hukumar Faskari, sai Alhaji Isa Muhammad Musa daga ƙaramar hukumar Kankara, sai Injiniya Dr. Sani Magaji daga ƙaramar hukumar Ingawa, sai Dr. Faisal Umar Kaita daga ƙaramar hukumar Kaita, sai Alhaji Bello Hussaini Kagara daga ƙaramar hukumar Ƙafur, sai kuma Hajiya Hadiza 'Yar'aduwa daga ƙaramar hukumar Katsina. Sai Hajiya Zainab M Musawa daga ƙaramar hukumar Musawa, sai Alhaji Musa Na Hagu daga ƙaramar hukumar Daura, sai Dr. Bashir Gambo Saulawa daga ƙaramar hukumar Katsina, sai Barista Fadila Muhammad Dikko daga ƙaramar hukumar Kurfi. Tabbas wannan jerin sunaye da aka karanto yanzu su ne mutanen da aka gabatar a gaban wato a gaban majalisar jihar Katsina, wanda wannan na ɗaya daga cikin wato sunaye da Dikko Umar Radda ya gabatar, saura kuma suna nan biye. Kamar yadda ake magana, an yi magana akan cewa Dr. Dikko Umar Radda wa'innan mutane da ya gabatar kai tsaye suna ɗaya daga cikin wa'inda za su ba sa gudunmuwa, kuma suna ɗaya daga cikin mutanen da zai tafiya da su a wannan gwamnatin. Tuni dai aka amince da wa'innan mutane, kuma wa'innan mutane ana kallon cewa ka iya kawo ƙarshen wasu ɓangarorin matsaloli da ake fama da su a jihar. Tabbas dai ana yi ma wa'innan mutane wasu daga cikinsu fatan alkhairi, domin kuwa ana ganin cewa ka iya kawo sauye-sauye akan ministiri-ministiri da ake da su. Tabbas dai ɓangarorin da ake ganin Dikko Umar Radda ya yi, ana tunanin cewa ya zuba ƙwaƙwalwa a lokacin da zai zaɓo wa'innan mutane, domin kuwa kowace local government ƙoƙarin da ya fara yi na farko shine ƙoƙarin da ya yi na ƙoƙarin ya ga cewa ya yi ƙoƙarin ya kawo mutumin da yake ganin cewa zai yi jajircewa kuma zai yi aiki bisa bilhaƙƙi da gaskiya. Shi yasa ake jinjina ma Dr. Dikko Umar Radda a wannan ɓangare. Tabbas dai wannan sabon gwamna wato na jihar Katsina ana masa fatan alkhairi, domin yana ɗaya daga cikin gwamnonin da ake masu fatan alkhairi da kuma fatan nasara. Ana ganin cewa za su iya bakin ƙoƙarinsu wajejen kamanta adalci, shi yasa ake jinjina masu tun a wannan lokaci, kuma ana ganin cewa ka iya kawo ƙarshen matsalolin da ake fuskanta. Shi yasa ake jinjina ma Dr. Dikko Umar Radda, domin kuwa ana ganin cewa haziƙin gwamna ne, domin kuwa ana biki gidan su kare ya ce mu gani a ƙasa. Sai dai kuma wato abubuwan da ke faruwa, ana ganin cewa tsare-tsaren da Dikko ya ɗauko su ne tsare-tsaren da ya kamata dama a ce an bi. To mai sauraro, kada ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar liking a wannan tasha tamu mai albarka, domin kawo muku sababbin shirye-shirye da zarar mun ɗora. Wannan tasha za ta ci gaba da kawo muku shirye-shirye waɗanda za su ƙayatar da ku su burge ku. Sai dai kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking. Sannan kuma idan an gabatar da jerin ci gaban sunayen waɗannan mutane, za mu gabatar muku da su a wannan tasha tamu mai albarka. Sai dai kawai kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke ba mu a wannan tasha tamu mai albarka. Sai mun sake saduwa da ku kuma a cikin wani sabon shiri.